أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan maraice, wato a dare na wato Attanin, a ranar Lahadi kenan, wato maraice na Attanin insha Allah, a 9 ga watan Ramadan, wato watan azumi na wannan shekara. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lahiya. Muna yi ma kowa barka da shan ruwa, da fatan Allah karɓa mana ibadodinmu ya kuma sanya mu a cikin bayu wanda za a ɗiyauta a cikin wannan wata mai albarka. Allah gafarta mana ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin ‘yan uwa musulmi. A yau insha Allahu za mu tashi a darasinmu wato na 9 a cikin wannan bayani namu akan zamantakewa, kamar yadda muka yi bayani. Shine yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, muna ci gaba wato cikin bayani akan zamantakewa tsakanin mutane 'yan Adam. Me ya dace su yi a rayuwarsu? Abu na gaba shine ake kira da tsari a rayuwa. Wato ka kasance kana da kowane tsari a rayuwarka. So da yawa za ka ga mutane suna son wato suna son wasanni. Za ka ga mutane suna son wasanni a rayuwarsu har suna bata wata irin kulawa. Wato wasanni daban-daban da za ka ga mutane suna ba su muhimmanci, suna mai da hankalinsu akan wasanni, har suna ba wasannin wata irin kulawa ta musamman. Wato ba tare da sun ƙaru a cikinta ba. Wato kenan wasan da suke ba ta muhimmanci da kulawa kuma ba ta kawo musu wata ƙaruwa ko wata fa'ida a ciki kenan. Sai ke cewa ba tare da sun samu wata ƙaruwa a cikinta ba ko kuma wata fa'idar, wato babu wata fa'idar da suke samu a gare ta. Ya kamata su san abu da yawa, wato a daidai wannan lokutan da suke ɓatawa ga wasanni ko kuma wasu abubuwa da suke yi, to ya kamata a ce sun bi hanyar da za su san wasu abubuwa da za su fa'idantar da su a rayuwarsu kenan. Shi ne ya ce ya kamata wato su san abu da yawa, wato shi ne matsayin da tsara manufofinsu yake da ita a rayuwarsu ta yau da kullum. Mutane da yawa suna kashe kuɗaɗensu sannan suna ba da lokutansu, wato suna kashe kuɗaɗensu sannan suna ba da lokutansu, wato suna yin iya ƙoƙarinsu don su ga sun cimma manufofinsu a rayuwarsu. A yayin da wasu mutanen, wato a yayin da wasu suke ba da kuɗaɗensu kuma da duk lokutansu a wajen wasu wasannin da ba su da wata, wato ba su da wata riba a rayuwarsu, kamar wasan balo ko wasan dambe ko wasan kokowa ko wasannin gudu ko tsera da dai sauransu. Kenan kawai da muka gani yanzu a wannan lokaci, wato akwai abubuwa da dama da mutane suke ba lokutansu da kuma suke ba su muhimmanci a ɓangaren wasanni. Sai ka ga mutum ya ɗauki awa 1, awa 2 yana kallon balo ko yana kallon wata kokowa ko wani dambe ko wani abu can na wasanni kamar yadda muka ji, wanda suna daga cikin wasannin da ke ɗauke ma mutane hankali a wannan lokaci. Misali a ce ana wasar balo ko ana kokowa ko ana wani dambe ko wata wasa ta tsere tsakanin wasu mutane ko tsakanin dabbobi da sauransu. To sai ka ga wato mutane sun ba su lokaci mai tsawo, sun ɗauki lokaci suna kallon su ko dai a tele ko kuma a zahiri idan ana yi a gabansu. Kawai sai mutum ya ci awoyi ko lokuta masu tsawo, shi bai yi wani karatu ba, bai wata sana'a ba, bai yi wani aiki ba wanda zai samu wata fa'idar a ciki, wata riba da za ta zo mishi. A shi ya ɓata awoyin shi akan wannan wasannin. To shine aka kawo wannan misali da wannan wasanni a matsayin misali kenan, da dai sauran wasu wasanni da aka sani kenan. To a wannan lokacin ya ce wasu suna ba da lokutansu da kuɗaɗensu don su ga sun cimma manufofinsu a rayuwa a wasu fannoni daban-daban. Ga wanda yake ƙoƙari ya yi karatu, zai yi ƙoƙari ya ba da lokacin shi ya kuma kashe kuɗaɗen shi don ya cimma manufarsa ta samun karatu. Ga wanda yake sana'a ko